Kowa mai komai mai kyauta ya ƙara ba tare da yayi gori ba. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da warhaka, ya muka da kunji kunjin rayuwa. Allah ka ji kan iyayenmu da al'ummar musulmi baki ɗaya, amin. Sunana Aisha Shehu Kabara, bisa yardar Allah mai kowa mai komai, ni zan jagoranci shirin na Baba Suda.
Sarkin labari.
Shirin na yau ma ya ƙunshi.
Wancan shekara an biya 296,000, to kuma bana an zo an samu ƙari na naira 180,000, wanda ya zamanto yanzu kowa zai biya 476,000.
Ba wani yaron dan kanya makara shine zai tsaya nemi mai abun hawa ya tare masa hanya sa.
Zai zama da kyau idan gwamnati ta taimaka ta biya wannan kuɗin, tunda wasu garuruwan ma nata suna yi, su Kaduna, Jigawa, Katsina, su already masu riga sun wuce.
Ba iya su kenan ba, akwai wasu ƙarin labaran har ma da fanninmu na abubuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani. Ku dai kawai ku dakace mu. Marabanmu. Karatun labarai a taƙaice yau ma dai shi zai yaye labulen shirin.
Wata matashiya Zainab Abubakar 'yar jihar Adamawa da ta zo karatu a nan jihar Kano ta buƙaci matasa su ringa yin abin da ya dace domin samun wato nasara a rayuwa idan an girma. Matashiyar Zainab ta yi roƙon ne ta cikin shirin Zazu lokacin da ta faɗa hannun hukumar Hizba a samamin da ta kai a ƙarshen makon nan. Ta kuma buƙaci hukumar ta yi mata afuwa sakamakon za ta je makaranta a yau Litinin. Majalisar Dokokin Jihar nan ta Kano ta ce za ta ci gaba da gabatar da dokokin harkokin ilimi domin bunƙasa ɓangaren. Da majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar birni Sarki Aliyu Daneji ne ya bayyana hakan yayin bikin ƙaddamar da ɗakin na'ura mai ƙwaƙwalwa da gidauniyar Munzali Abubakar Dambazau ta samar a makarantar sakandaren Jakara ƙaramar hukumar birni. Sarki Aliyu ya ce ilimi ɓangaren ne da ya kamata kowane mutum ya ba da gudunmuwarsa a kai.
An gaida mai labarai. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo. Da haka kuma za mu je ga sakonnin ku da kuka turo akan jigon rahotannin shirin na ranar Juma'a, wanda ya duba akan yadda aka gudanar da bikin ranar masu cuta mai karya garkuwar jiki. Daga bakin jakada Hassan Mamuda Ya'u.
Za mu fara ne da saƙon Ummi Sharaɗa inda take cewa, "Salam Baba Suda, a gaskiya ba zan iya auren mai cutar ba." Yayin da kuma saƙon Jabir AS Fulani Bunkure ke cewa, "Masu cutar sida sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi." Shi kuwa saƙon Khadija Aliyu Musa Fanshekara cewa yake, "Mata mu ringa yin haƙuri, musamman ma masu ɗauke da wannan cuta. Baba Suda, to masu cuta mai karya garkuwar jiki, Allah ya baku lafiya." In ji saƙon Abubakar Muhammad Na'ibawa. Yayin da kuma saƙon Baban Liya Ɗorayi ke cewa, "To, idan dai an duba da yawansu ba su suka ɗora a kansu ba, da fatan mutane za a rinka auren masu cutar." Shi kuwa saƙon Dr. Asiya Rogo cewa yake, "To masu cuta mai karya garkuwar jiki, Allah ya baku lafiya." Yayin da kuma Abba Yuna Yarga yake cewa, "Muna fatan masu ɗauke da wannan cutar Allah ya ba su lafiya." Shi kuwa saƙon baban gida Bangis ɗan Maliki cewa yake, "Assalam Baba Suda, zaka ga da yawa masu ɗauke da wannan cutar ana gudun mu'amala da su, wanda kuma hakan bai dace ba." Yayin da kuma maman Hauwa ke cewa, "Allah da ya kyauta." Sakon yayan Malam Ƙofar na isa cewa yake, "Yana da kyau masu ɗauke da cutar su bayyana saboda gudun samun matsala da abokan mu'amalar su."
Allah ya ƙare mu da lafiya. An gaida Hassanu. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai yi duba ne akan yadda wasu daga cikin ɗalibai ke neman ragin hanya lokacin tafiya makarantun boko da kuma idan an taso daga makarantar. Ko da yake dai ɗalibai maza sun fi yin hakan, abin dubawa wai shin iyaye ne ba sa ba su kuɗin da zai ishe su, ko dai su ne ke da ra'ayin neman ragin hanyar ba sa tunanin za su iya hawa abin hawan mugun mutum wanda bai da kama. Allah ya kyauta. A wasu lokutan sukan samu taimakon daga masu abin hawa, musamman ma masu babur mai kafa biyu, tunda dama su aka fi neman taimakon daga wajensu. A wasu lokutan kuma neman taimakon kan sanya ɗaliban har su makara, wanda darsan farko da ke da amfanin gaske irin su turanci da lissafi ke huce su. Jakada Hussaini Abdullahi Ƙofa ya zanta da ɗaliban domin jin me ke sanya su neman ragin hanyar idan sun tafi makarantar, ga abin da suke cewa, tun da dai waƙa a bakin mai ita tafi daɗi.
Wallahi muna neman ragi sosai da sosai kuwa.
To me yasa ake neman ragi?
Sabida neman sauƙi.
To ai misali ba ana ba da kuɗin makarantar wanda za su yi sa aje a dawo ba, amma ake ragewa don da ya samu sauƙi.
Kaga in aka rage ragowar, kaga mu ma mun samu kuɗin da zamu ɗan ƙara siyayya, abincin da zamu ci, haka ko su awara ne da su dambu su menene abubuwan da dai zamu kayan break.
Abin da ke jawo gaskiya wannan halin rayuwa ne haka dai ya canja dai aka dai su ma iyayen mu dai gaskiya kuɗin wannan adaitan dai kuɗin transport ɗin nan man nan ayayyawa gaba ɗaya sa to amma mai break dai haka dai yanzu wannan kana zuwa makaranta wani time na gaji da kana sha'awa abu ko wani ya tambaye ka wani abu, to anan kuɗin yake tafiya dai kuɗin.
In muka fito daga gidajenmu za mu tafi makaranta, irin in mun makara haka muna samun tsarin hanya, amma wani sai dai ya jiyo ya harare kama wani ma ko kallon ka zai ba. Gaskiya muna shan wulakanci.
Wasu daga cikin ɗaliban kenan da suka bayyana dalilinsu, babu wanda ya ari bakinsu ya ci musu albasa. Su ma masu ragen hanyar sun bayyana nasu hanzarin.
Eh, a gaskiya ana rage musu hanya ga wanda yake da ra'ayi, amma a mahanga dai gaskiya ni dai a matsayina dai da wanda yake da abin hawa kuma ana tambaya ta, bana ɗaukar yaro, saboda in case akwai abubuwan da suke faruwa, kana iya ɗaukar yaro a biyo ka amma sharri na wani abu dai duka shi na hakan yana faruwa.
Ko ya duba da cewa ɗalibai ne makaranta za su ba a ɗan rage musu hanya?
Eh, to ai rage hanya yana haifar da matsala ne, shine dalilin da yasa ba a ɗaukar su.
In mun haɗu da ɗalibai za su tafi makaranta, mukan tausaya mu ɗan rage musu hanya don su nuna cewa a ɗan taimaka musu, saboda yanayi na rayuwa abubuwa komai ya canza ya tsefe.
Amma wai me ake kalla ko ake dubawa ake rage musu hanya ɗin?
Muna duba yanayi na rayuwa gaskiya, abubuwa komai ya yi tsada ya canza, amma daga cikinmu akwai wanda gaskiya su ba ruwansu ba sa yi, tunda dama ka san shi taimako irin wannan ba duka a tare a zama ɗaya ba, wani zai iya duba rayuwa saboda shi ma ya haifa, bai san yadda rayuwa za ta kasance ma nashi ba, in yayi shi ma Allah zai iya kawo ma nashi dokin.
Sannunku da ƙoƙari, Allah ya bada lada. Za mu je ga iyaye domin jin suna baiwa 'ya'yansu kuɗin da zai ishe su idan sun je makaranta, kuma suna bibiya yadda suke yi idan sun tafi.
Gaskiya muna ba su kulawa mai kyau, saboda idan sun tashi dai za su tafi makaranta ba barin su muke da yunwa ba, za su ci su ƙoshi, kuma mu ɗauko kuɗin mota mu ba su, kuma mu musu gargaɗi akan cewa kar su tsaya ba su hau mota ba, kar su tsaya neman ragin hanya, saboda ragin hanyar nan babu shi da kyau. Baka san motar wanda zaka hau ba ko mashin ɗin wanda zaka hau. Zai iya yiwuwa mutum daga ragin hanyar nan wani a shige da shi. Yanzu da gari babu gaskiya akan su mata ne, gwanda ma kila ma maza akan mace. Mace bai kamata a ce wai tana tsaye tana neman wani ragin hanya ba, kamar zubar da mutunci ne a gurinta.
To gaskiya dama yanayin da aka shiga na rayuwa na yanzu zaka ga magana ta gaskiya abubuwa sun yi yawa, ba ko waɗanne ake bawa a kuɗin abin hawa ba, kuma da yawa zaka ga inda ake tura su makarantan ba wai yana da nisan da ya kamata a ce lallai sai an ba da ma kuɗin makarantan ba ne, negligence ne kawai, wato sakarci ne kawai irin na ɗalibai da san. Ni gaskiyan magana ina jan hankalin ragowar ma mutane na gari gaskiya kar a sabarwa da yaran nan, in ma yaro ya tare ka a rage masa hanya kawai, kai watsi da shi ka tafi.
Malaman makaranta su ne za su karkare mana wannan batu, domin su ne ke lura da zuwan ɗaliban da wuri ko akasin haka. Ga abin da malaman suke cewa jakadan namu.
Muna iya bakin ƙoƙarin yanayi nazarin cewa muna sanin da cewa ɗalibanmu suna makara a makaranta, amma ba mu san dalilai ba, sai ɗan lokacin muna ɗan kiran yaro a jikinmu mu ne masa tambaya, wani lokacin da ka yaro ne, wani lokacin da ka iyaye ne.
To amma al'umma suna zargin cewar wai yaran sukan tsaya a titi haka neman lift na ragin hanya. To wai ba kwa zargin cewa shi ma yana ɗaya daga cikin abin da ke causing ɗin haka?
Eh, mun san cewa hakan yana haifar da matsala, to amma shi kuma yaro duk laifin da zai a dake shi ba so yake ba. Wani yaron dan kanya makara shine zai tsaya nemi mai abun hawa ya tare masa hanya, sakamakon me waɗanda suke da haƙƙi su ba su ɗan abun da za su hau abun hawa, iyaye kenan, wataƙila yanayin rayuwa ne yasa ba a bashi ba, wataƙila a'a wani kuma uwarsa ce a gidan bata nan.
Akan samu ire-iren wayannan abubuwan. Dalili ko shine karanci na abun hawa da kuma rashin fitowar su wayanda suke da available haka. Misali a ce su masu abun hawan na haya wani lokacin sukan iya kai wani lokaci ba tare da sun fito da wuri ba. Wannan yakan bawa taimaka wurin samun damuwa na makarar ɗalibai.
To amma al'umma suna zargin cewar ɗaliban sukan tsaya ne neman ragin hanya, hakan har yakan jawo makarar tasu. Shin ko kun lura da hakan?
Eh, gaskiya akwai wannan ɗin ma. Don magana ta gaskiya, yara ko da an ba su kuɗin makaranta a gida sukan iya riƙewa su nemi a tallafa musu, ko kuma a wannan wata rana ma har su kai ga in makaranta a nesa take su tafi a ƙafa.
Wannan batu dai abin dubawa ne daga ɓangarori da dama na iyaye da masu ruwa da tsaki. Kuma batun shine jigon rahotannin shirin na wannan rana wanda za ku turo mana ra'ayoyinku a kai ta kan lambar waya 08091144995 muna da ku. Kafin nan bari mu je shafinmu na Facebook da FM Kano domin an wallafa batun.
Kuma an tafka muhawara. Baba Gaza, in ka shirya, gare ka.
Magaji Mai Walda buɗewa ya yi da neman Ubangiji Allah ya tsare abin da ka iya bayewa. Wataƙila ya hango irin illa da ke tattare da hakan. Abdullahi Wali zuwa ciki, amma cewa wai maganar gaskiya wasu lokutan rashin kuɗi ne, wani lokutan kuma san kawai ne yake janyo haka, yayin da Haladu Uba Abdullahi ke cewa a mahanga ta san ci gaban ilimi ne yake kawo haka da kuma tsadar tattalin arziki. Awal Balaji ya ce ai wannan matsala tana da nasaba da mawuyacin hali da wato matsin rayuwa da mutane ke ciki, yayin da Akilu Aliyu Kanwa ya ce Allah ya horewa kowa. Bello Suleiman Faki ya ce tsadar rayuwa ce take sa ɗalibai neman ragin hanya. Ra'ayinsu ya zo ɗaya da na Salisu M Umar da ke cewa shi ma tsadar rayuwar ce, amma dai kuma waɗannan masu bayani ba su kalli irin hatsari da ke tare da yin hakan ba. Maryam Mura Bagga ita ma tana kan ra'ayin tsadar rayuwa. Musa H dan Malam shi ma yana kan ra'ayin talauci da kuncin rayuwa ne yake jawo haka. Za mu gargare da ra'ayin Muhammad Sani Jayin yake cewa wa rashin kuɗi ne yake kawo hakan, ba ma iyaka ɗalibai ba har da manya. Wasu kenan daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku, gare ki Kabara.
Sannu Baba. Yanzu haka dai angwaye da amare da aka samu da matsalar cututtuka daban-daban aka ɗora su akan magani lokacin auren gata na Hisba, su ma sun shiga lalle. Domin jin ci gaban labarin, ga jakada Abubakar Sabo.
Tun da fari dai an sami wasu daga cikin angwaye da amaran na auren gata da gwamnatin jihar Kano ta yi a baya bisa kulawar hukumar Hisba da mabambantan cutuka, wanda hakan ya sa ba su shiga cikin ayarin ba. Sai dai a ƙarshen makon nan ne suka sami nasarar shiga daga ciki, kasancewar a baya an ɗora su akan magani, yanzu kuma sun samu waraka. Kamar yadda mai riƙon hukumar kuma babban darakta Abba Sa'idu Sufi ya yi wa Baba Suda ƙarin bayani jim kaɗan bayan kammala walimar da hukumar ta haɗa musu.
To a ciki akwai waɗanda lokaci ya ƙure ba su ci waɗannan gwaje-gwajen ba, akwai masu ciki, akwai masu sikila, akwai kuma masu cututtuka na ƙanjamau. Saboda haka waɗanda jini su ne sikila ɗin kenan. Saboda haka mun cire waɗannan daga cikin waɗanda za mu aura a wannan lokacin. Saura mutum 261 wanda su ne waccan Juma'a da ta gabata muka cire aka tantance waɗansu, kuma aka dawo aka yi musu wannan aure ranar Juma'a.
Wataƙila mai sauraro ya so ya ji me aka ci aka sha.
A baka ci ba kai? Ai an ci, an sha, ga baka ci ka sha.
Dr. Khadija Idris Suleiman ita ce makaddashiyar babban kwamandan Hisban na jihar Kano, amma a ɓangaren mata, nasiha ta yi ga ma'auratan tare da ba su sirrin zaman aure domin kada a ringa jin gumus.
Amma idan ya zama na mutum zai ƙoƙari ya gusar da irin wayannan ƙazanta, abin da ya shafi kai, baki, matse matsin jiki, to insha Allahu ko me zai zo da sauƙi zai zo. So tari muna gaya mata, maimakon a ce kullum sai dai a faɗi abin da yake mai tsada, an je supermarket an yi kaza, muna ƙoƙarin fito da abin da yake traditional, ɗabi'i, mu gaya mata cewa su dinga amfani da shi, tunda mun sani wani bin wasu matan ko kuma ma dukkanin maza da mata, ko da mutum ya sa brush ya wanke bakinsa, baya kasa fitar da wani abu na wari wanda yake ko daga ciki ko daga wani problem na germs da yake baki. Amma a likitancen ɓangaren da muke kira kamar mu ce Islamic chemist haka, ko kuma abin da yake na ɗabi'a na al'ada, idan mace tana ko namiji duka ana amfani da irin wa'annan abubuwa bayan an wanke baki tas da brush ko da aswaki, a dinga amfani da irin cima kamar su citta ko kanumfari ko kirfa, wannan cinnamon kenan, ko cardamom, habbahan kenan. Mutum ya ɗan samu ƙwalli ɗaya ya cilla a bakinsa ya tauna, to cikin ikon Allah zai warkar da mutum daga dukkanin wasu germs.
Su ma wasu daga cikin ma'auratan sun yi wa Suda ƙarin haske kan yadda aka yi aka haihu a ragaya har suka sami tsaiko ba su tashi a jirgin farko ba.
Wanda aka gayyace ni walima a yau, alhamdulillah, kuma mun zo mun anshi duk abin da muka ansa bayan doguwar nasiha da aka yi mana. Ni ango ne. Ƙwarai kuwa, za mu tare insha Allah. Ta samu halatta zuwa, don yanzu haka ma na ce ta sauka saboda kar a gane min ita. Matsala dai aka samu, to kuma likitoci suka ce mu sha magani, to alhamdulillah kuma an sha magani.
Wallahi na ji farin ciki sosai, sai dai kuma ina taya shi da addu'a. Ubangiji Allah, angon da kuma mai girma gwamna. Ina taya shi da addu'a, Allah Ubangiji ya bashi nasara akan abin da yake yi.
To da fatan Allah ya ba da zaman lafiya da kuma ƙazantar ɗaki, amma ba ta shara ba. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Masha Allahu, sanda ƙoƙari Baba Habu, da haka kuma za mu je ofishin kasuwanci mu karɓi saƙon talla. Idan mun dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa.
Yanzu kuma sai batun ɗaliban nan 'yan asalin jihar Kano da ke karantar ɓangaren law, wanda suka ce sun shiga halin ni'yasu domin yawancinsu ba su da halin zuwa makarantar horar da lauyoyi, wato law school. Gashi kuma sun doshi su 120. A shekarar da ta gabata dai ɗaliban sun biya naira 296,000, wanda kuma a bana aka samu ƙarin naira 180,000. Yanzu haka dai ya doshi naira 476,000, wanda iya kuɗin makaranta ne kawai, babu abin da za su ci. Tunda dai ka'idan makarantar ba a girki, sai dai kawai ɗalibi ya nemi dafaffe. Kimanin ɗalibai 41 ne suka tafi a bara, wanda kuma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya dawo musu da kuɗinsu tare da gwangwaje su sabbin na'ura mai ƙwaƙwalwa. Bisa tsarin nan na cewa sai iyaye sun biya sannan daga baya gwamnati ta dawo da ɗaliban kuɗinsu daga bisani. Wasu daga cikin ɗaliban shari'a sun bayyana mana yadda suka ji game da batun.
Ko sunana Abubakar Ahmad Nasiri, ɗan garin Kano ne ni, wanda aka haifa unguwar Agadasawa, Shautuwat, Kano Municipal. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da suka nemi su yi karatu a Nigerian Law School bayan mun kammala karatunmu na digiri a nan Bayero University, Kano Faculty of Law. A wannan lokaci an samu ɗan matsala wanda kuɗin da ake da buƙata a bayar, ko in ce a biya na makaranta, aka samu aka ƙara shi, wanda kuɗin da aka ƙara ya kai kusan naira 180,000 akan abin da ake biya, wanda jimillan kuɗin nan ya kai naira 476,000, wanda iyayenmu ba su da shi, mu kanmu ba mu da shi. Kawai mun dai mun nema ne, kuma muna nema a gurin taskar Allah da kuma gwamnati kamar yadda yake al'adance kuma tana taimakawa.
Sunana Hauwa Ahmad Muhammad, ɗaliba da ta gama daga Faculty of Law, Bayero University Kano, wanda kuma tana shirin shiga Nigerian Law School. Zai zama da kyau idan gwamnati ta biya, ta taimaka ta biya wannan kuɗin, tunda wasu garuruwan ma nata suna yi su already masu riga sun wuce. Idan gwamnati za ta taimaka ta yi payment ɗin, hakan zai taimaka sosai.
Kwamarat Ahmad Bako shine shugaban ƙungiyar ɗaliban da ke karantar law kuma 'yan asalin jihar Kano, ya yi mana ƙarin haske.
Roƙon da muke da shi a nan da ɗalibai suka dinga yin registration a Nigerian Law School naira 296,000, wanda kuma a yanzu Nigerian Law School sun ƙara naira 180,000 akan yadda aka yi registration na bara. Mai girma gwamna ya yi wannan ƙoƙari musamman ga ɗalibai waɗanda suke karatu a jami'ar Bayero waɗanda iyayensu suka gaza biya musu. Sannan kuma muna roƙon mai girma gwamna kan waɗanda za su shiga campus na wannan shekara a duba su ma a taimaka a biya musu.
A nasa ɓangaren, tsohon shugaban ƙungiyar ta Nicholas, Comrade Khalifa Magaji Said, ya ce ɗaliban jihar Kano sun saba shiga halin ni'yasu game da tafiya makarantar ta koyon aikin lauya.
Kamar yadda yake, wannan ba wai sabon abu ba ne a ga ɗaliban jihar Kano, tunda a baya ma mun irin wannan ƙoƙari saboda tsawon lokaci da aka ɗauka ba biyan ɗalibai. Amma abin da yake a bisa al'ada a mataki na gwamnatance, muna bin tun daga kan mai girma gwamna, mai girma kwamishinan shari'a, ES Scholarship Board da duka wasu waɗanda suke ba ma a ganin su a zahiri wanda za su taimaka don ganin ɗalibai sun samu wannan nasara.
Yanzu haka dai ɗaliban sun samar da kwamitin da zai taimaka musu wajen samun tallafi daga gwamnati, wanda shugaban kwamitin Aminu Idris Alhassan ya magantu.
Alhamdulillah dai mu dai a matsayin matakin ɗalibai muna nan muna ta shirye-shiryen don ganin cewa gwamnati ta shigo ciki, da ma gwamnati kaɗai ba, da sauran al'ummar gari, don ganin cewa ɗalibai ba wanda aka samu ya rasa zuwa wannan lokacin a wannan lokacin.
Allah ya kawo mafita. Mun kuma so mu ji ta bakin hukumar da ke ba da tallafin karatu ta jihar Kano, sai dai haka mu bai cimma ruwa ba. Za mu ci gaba da bibiya a shirye-shiryenmu na gaba domin ganin cewa an samarwa da ɗaliban mafita. Da fatan mahukunta za a yi duba na tsanaki. Yanzu kuma sai batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a kafafen sada zumunta na zamani. Daga bakin jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi.
Daga cikin abubuwan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon, akwai labarin da 'yan samari ke tsokanar 'yan mata a shafukan sada zumunta, inda suke tambayar 'yan matan cewa, "Kin iya kunu?" Domin sun ce a yanzu ba maganar taliyar yara ake yi ba ko lemo, domin su kunu suke so. Inda wasu daga cikin 'yan matan hakan ya fusata su suke mayar musu da amsa cewa, "Wai shin ma menene ma kunun?" Wasu kuma suna cewa gaskiya kamata a yi wa kunu adalci. Inda kuma wasu a ɓangare guda suke cewa, "Kunun muka ga idan mun yi ai ba sha kuke yi ba, za ku zo ku ishe mu da wani mun iya kunu mun iya kunu, to ba mu iya ba." Inda wasu kuma suke cewa, Wannan kunu dai wataƙila shi za mu dawo yi muku mu gani ko ya abin zai kaya. Labarinmu mai biye masa kuwa shine labarin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗauki mutane 1,400 inda za su halarci taron ɗumamar yanayi a ƙasar Dubai. Wannan labarin dai ya ɗauki matuƙar hankali, inda kuma ya mutsa zo a shafukan sada zumunta, inda mutane suke cewa ƙila banda wannan taron za su je wani taron ne. Yayin da wasu kuma suke cewa wannan mutane ai sun yi yawa, yanda suka tafi lafiya Allah ya dawo da su lafiya. Yayin da wasu kuma suke cewa Baba Tinubu yana son mutane su yi masa rakiya ne kawai, shi yasa ya ɗiba har yawan waɗannan mutanen. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
An gaishe ki, Husna. Da aka kuma shirin na Baba Suda na wannan rana zai ɗiga aya a madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa ya zo gare ku, ciki har da 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai shine jagoran shirin, Abubakar Saba ne ya sanya min idanu. Abba Ibrahim Lafazi ne ya tace shirin ya zo gare ku. Ni Aisha Shehu Kabar na gabatar nake cewa ya Allah ka kare mu da lafiya da abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka raya mu da masu ƙaunar mu domin ka. Allah ka ji kan iyayenmu. Waɗanda suka rage mana ka ba mu ikon kyautata musu, ya Allah ka raba mu da su lafiya. Allah ka shirya mana zuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.